نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 239, yau 24 ga watan Zulqa'ada, watan 11, bayan shekarar hijira ta 45 bacin da 1000, yau 1 ga watan 6, watan Jun, shekara 2024. Da yakon Allah za mu tashi a cikin babin da muke ciki tun wancan sata take su gabata, babu ma ja'a fi qiyamul layl, babin da yake magana akan sallar dare. Za mu tashi a hadisi mai lamba 953. Wannan hadisi zai mana bayani game da yadda sallar muke buɗe sallarsa ta dare, kuma wannan adab ne, shine adabu salatit tarawih, wato ladubba na sallar tarawih. Malam sai kawo hadisi na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, Ummul mu'minin, qalat, take cewa kana Rasul sallam idza qama min al-layl iftataha salatahu bi rak'atayn khafifatayn. Sallam ya kasance idan ya tashi sallar dare kuma da daddare, iftataha salata, sai buɗe sallarsa bi raka'ataini, da raka'o'i guda biyu, khafifataini, gajejjeru. Wannan hadisi rahu Ahmad, Ahmad ya rubuto shi a cikin Muslim ɗinsa, mujallin 6, shafi na 30. Imam Muslim a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 197 da hadisi mai lamba 767, hadisi ne ingantacce, ba shi da matsala. Sai malam ya kawo hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, samu maki sallam kala ke cewa qala sallam idza qama ahadukum min al-layl. Hadisin da ya gabata, hadisin na Aisha, hikayatu fi'il, tana kawo labarin aiki ne. Wannan kuma maqulul qawli, magana ce ta ma'aikin sallam. Idza qama ahadukum min al-layl, dan ɗayan ku ya tashi da daddare, wato zai yi sallah, falyaftatih salatahu, lallai ya buɗe sallarsa, bi raka'ataini khafifatayn, ya buɗe sallarsa da rak'o'i guda biyu gajejjeru. Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad ɗinsa da Imam Muslim da Abi Dawud. In ka duba wannan hadisi na Abu Huraira da hadisi na Aisha, ɗaya yana ƙarfafa ɗaya, ɗaya kuma na fassara ɗaya. Saboda wannan hujja ce mai ƙarfi daga cikin abin da malamai suke faɗa, idan ƙauli ya zo sannan kuma aiki ya zo, ne za a gabatar? To ƙauli namu ne, a sallam idan ya ba da umarni gare mu ne, idan kuma aikata zai zama namu ko kuma nasa shi kadai sallallahu alaihi wasallam. To sai kasance wannan al'amari guda biyu ya tabbata akan ga ƙauli kuma ga aiki na ma'aiki sallam. Imamu Shaukani rahmatullahi alaihi ce dalalatul hadith, wato abin da hadisi ke nuni, ya ce al hadithani, wannan hadisai guda biyu, yadullani ala mashru'iyyati iftitahi salatil layli bi rak'atayn khafifatayn, yana nuni akan cewa lallai shari'a ta tabbatar ga mutumin da zai sallah ya buɗe sallarsa ta dare bi raka'ataini, da rak'o'i guda biyu, khafifataini, gajejjeru, liyan shata. Nan sai kawo wato illa ko dalili ko hikima ta wannan, liyan shata, dan ya samu nishadi, bihima, da rak'o'in guda biyu, lima ba'dahuma, da abin da zai zo bayan su. Yadda za ka ga yan gym wanda suke zuwa gym, za a yi warming up kafin a motsa jiki. To dan adam ma yake wannan tunanin, in zai bal sai ya kewo fili ya motsa tsohuwar ajiya sannan ya fara bal ɗinsa. To kuma amma sallah ta ibada ba exercise ba ce, saboda abin ya fi ƙarfin exercise. Mutum ya ce ai yana yin sallah ne don exercise. Za ga wasu ana gaya wa turawa in suna buƙatar exercise su bar yoga su su sallah. To kada a ji hankalinsu ta nan su ɗauka cewa kawai sallar mu exercise ce, a su ɗauka ibada ce. Abin spiritual ne, ya fi ƙarfin yadda mutum zai motsa jikinsa. To amma sallam saboda hikimarsa suna mace lallai mutum ya motsa jiki ko kuma ya fara raka'o'i guda biyu, tabbas akwai nishaɗi, har kusan motsa jikin ne, amma khafifataini, ba sai ya daɗe ba, dan ya samu ƙarfin jiki ya yi salloli masu ɗimbin yawa wanda su zo baya. Wannan ma ya haɗa hadda irin zuwa gidan cin abinci mai kyau, ba irin namu garau-garau ba. Duk inda zaka je gidan abinci haɗaɗɗe irin mai 4 star, 5 star, abin da ya sama, sai an kawo maka appetizer tukunna, wani ɗan ruwa-ruwa, ɗan ƙanshi-ƙanshi mai ɗan daɗi, sai ya buɗe cikin. To malam Bahaushe ne shi kawai ya samu to kawai ya haɗa, ya haɗa, ya haɗa, Ya tura a ciki, sai ya je ba a jera ba, bai jejjera abin ba. To wallahu musta'an. Komai akwai hikima a cikinsa. Annabi sallam shine nabiyur rahma, shine annabi mai rahma, kuma kyauta ce Allah ya turo mana, rahmatun min Allah. Saboda haka sai ba mu abin da ya dace da rayuwar mu gabaki ɗaya. Ba wani addini da ya dace da addinin rayuwa ta yanzu da muke gani kamar addinin Musulunci. Idan motsa jiki kake so, akwai shi a Musulunci. Idan lafiya kake so ka samu, akwai shi a Musulunci. Idan imani kake so ka samu, akwai shi a Musulunci. In kwanciyar hankali kake so ka samu, akwai shi a Musulunci. Kai, daga cikin abin da yake tafiyar da bakin ciki da damuwa, sallah. Sallah yake cewa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya mun kwanciyar hankali a cikin sallah. Muddin mutum yana sallah nan ta nutsuwa, yana kwatanta irin ta ma'aiki, ban ce irin ta ma'aiki ba, yana kwatanta irin ta ma'aiki. To da ba za mu iya sallah irin ta sallah sallah. To ka kwatanta sai ga Allah ya taimake ka, ka samu wannan kwanciyar hankali, ya maka maganin cututtuka da suke addaba mu a yanzu, a hawa jini da shuga da makamantansu. Mutum kullum cikin fushi, kullum cikin harzuka, saboda abin da ke so ba shi ke kasancewa ba. To ya za a yi kace sai ka samu abin da zai kasance a rayuwa? Malam Shaukani ya ɗora ya ce qad taqaddama al-jam'u bayna riwayati Aisha al-mukhtalifa. Yace lallai hada wannan hadisai ya gabata game da riwayar na Aisha, wanda yake riwaya ce daban-daban, fi hikayatiha, wajen ta kawo hikaya, ta kawo bayani, ta kawo labari, li salati sallam ga sallama sallam, annaha 13 taratan, sallam yana sallah wato raka'a 13 da daddare. Mu ji wannan hikimar ta Imam Shaukani, zai gaya mana wannan guda biyun a ina suka samu shiga cikin wannan. Saboda idan hadisi ya inganta, sallam yana sallah raka'a 13, hadisin na Aisha, kuma sannan yana raka'a 11, to ya abin yake? Wannan karo ne, 11 daban, 13 daban. Wannan jam'i da aka yi a nan jam'i ne mai kyau, yana da kyau mu fahimce shi. Yake cewa sallam a cikin ruwaya da na Aisha ta rawaito yana raka'a 13 taratan wani lokaci, wa annaha ihda asharata ukhra, wani lokaci kuma yana raka'a 11. Yace bi annaha, bambancin da aka samu, dammat hatayn raka'atain, lokacin da Nana Aisha ta hado da wannan raka'o'i guda biyu khafifatain gajejjeru, sai ta hada su da 11, 11 tara da biyu nawa kenan? Kaga 13. Fa qalat 13, ita ce raka'o'i guda 13. A lokacin kuma walam tadmanhuma, lokacin da bata hada su da raka'a 11 ba, fa qalat, sai ta ce 11, raka'a 11. Malam ya ce wala munafata baina hadain alhadithain, ya ce babu karo a cikin wannan hadisi guda biyu, wa baina qawliha, da kuma fadinta, fi sifati salati sallam, a cikin sifar sallama ya sallam, salla arba'an, an sallam yayi raka'a guda huɗu, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Nan an gaya mana sallam yana fara da raka'o'i guda biyu ga jajjeru. Yace to wannan hadisin baya karo da wannan hadisin a sallam ake cewa idan ya fara yin sallah sai raka'o'i guda huɗu ya dunkule su, sannan kada ka yi tambaya wajen kyawunsu da nutsuwarsu, wa tulihinna, da tsawonsu. Kaga babu karo. To da wannan zai ne guda biyu dan mutum ya samu nishadi ya kawo wannan guda hudun masu tsawo, masu kyawu, masu nutsuwa. Yace li'annal murada, saboda abin da ake nufi da wannan, salla arba'an, ya salloli raka'a huɗu, ba'da hatayn raka'atain, bacin ya raka'a guda biyu sannan ya kawo wannan sallah guda huɗu wacce take mai tsawo. Yace wa qad istadalla al-musannif, al-musannif shine Majd ibn Taymiya, kakan Ibn Taymiya, jikan kenan. To wannan kakan shine Majd ibn Taymiya, ya ce ya kafa hujja bi zalika, da wannan, ala tarki naqd al-witri, cewa lalle witri wato ba a warware shi. Fa qala, ya ce wa umumuhu, umumin wannan hadisi, hujjatun fi tarki naqd al-witr, wajen cewa mutum ba zai warware witrinsa ba. Saboda akwai malaman da suke ganin idan mutum ya wutiri ya koma gida ya kawo raka'a guda biyu, ya warware wutirinsa. Ko kuma ya raka'a ya wutiri ɗaya a masallaci da kuma gida sake kawo wata, to ya warware ɗaya wutirin. Yace wa qaddamna al-kalama ala dhalika ko ala hadha, mun kawo bayani game da wannan yadda ya gabata. To wannan shine a taƙaice bayani game da sallar tarawih ta ma'aikin sallam, yana raka'a 11, yana raka'a 13. Idan ka haɗa 11 da biyu ya zama 13, idan kuma bai haɗa da biyun ba, alama cewa ba dole ba ne. Amma hadisin Abu Huraira sallam da yake ba da labari kamar yana umarta ne. To amma tunda nafila ce, babu maganar umarni akan ta na wujubi. Nafila ce, qiyamul laili ba wajiba bace gare mu, amma shi wajiba ce a karan kansa sallallahu alaihi wasallam.
Ya halatta mutum ya shafe shekara bai kiyamul laili ba, ba za a kama shi da laifi ba. Idan kuma yayi, ba za a ce wato shi ma yayi wani babban abu ba, sai dai ya danganta ga irin niyyarsa da aikinsa. Idan mutum ya kyautata, ya samu daraja a wajen Allah. Allah ka ba mu wannan daraja. Sannan kiyamul laili, duk da cewa babin ya zo a taƙaice, akwai wasu masail da suke ciki da yawa wanda mutum zai iya sallah su biyu, shi da matarsa, ko shi da 'ya'yansa, ko shi da abokansa, nafila ce, babu laifi idan mutum ya wannan. Sannan mutum zai iya jan karatu mai tsawo, kuma zai iya yin ta khafifataini, gajejjeru, daidai karfinsa, daidai imaninsa, daidai tilawarsa. Allah ka samu dace. Sannan falalar qiyamul laili, malamai sun littattafai fada'il qiyamul layl, sun yi rubutu da dama wanda a taƙaice ba mu da lokacin da za mu ambata, amma daga ciki wato akwai samun qurb ila Allah, samun kusanci da Allah, tunda asalin sallar kanta samun kusanci da Allah, munajati da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na biyu, mutum zai samu ziyadatu taqwa, ƙarin taqwa, saboda ya karanta alqur'ani, yana tasbihi, yana tahmidi, yana takbiri, yana godewa Allah a cikin ruku'i da sujuda, yana addu'o'insa. Sannan ziyada ce ta imani, ƙarin imani. Mutum ya karanta aya ya kuka, mutum ya sa goshinsa ya tuno Allah, ya tuno girman Ubangiji, ya zubar da hawaye, a ƙarin imani ne. Duk da cewa mutum ma yana zaune haka kawai, wani mai imanin zai iya fashewa da kuka idan ya tuna Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tuna rahmar da Allah ya masa da alkhairin da Allah ya masa. Wani buɗin bai tambaya ma, bai roƙa ba, Allah sai masa. Allah kai mana irin wannan. To sannan sallar tarawih, daga cikin fa'idarta, tana ƙara mutum wato annishat fil amalin laili, a aikin dare. Za ka ga aikin da ake da yini ya fi yawa, sallolin da ake na ibada sun fi yawa. Banda sallar farilla kaɗai, na fulfulin da mutum zai yi, zai iya raka'a 12 a yini, banda sallar walaha wanda za mu shiga babin ta yanzu. To amma sallar da sai ga mafi yawa, idan kai sallar isha kai raka'a biyu, sai wuturi ɗaya, sai mutum ya marga ya bacci, ya je kwanta. To haka alama cewa mutum na raya dare da rana kenan. Wannan ibada ce mai kyau, mutum a san shi ko da yaushe yana raya dare, aiki ne mai falala. Sannan wannan sallah ta dare ta ɗauki ma'ana ga baki ɗaya. Duk sallar da kai ta bayan sallar isha ita ce ƙiyamul layl. Ko da a masallaci ne, liman na idarwa ka tashi ka guda biyu, sunan ta ƙiyamul layl, to da a cikin dare kai ta. Sawa mutum ya yi bacci ya tashi tsakiyar dare ko ƙarshen dare ko bai bacci ba, sun sa ƙiyamul layl. Haka mutum ya kwantar da hankalinsa, kada ya ɗauka cewa dole sai ka yi bacci sannan za ka samu ƙiyamul layl. Sannan sallah umuman tana kankare zunubai, sannan kuma tana maganin fitintunu da bala'ai. Sannan dama ce ta miƙa addu'a gwaggwaɓa, nan da nan Allah ke karɓarta, saboda akwai sujuda. Mafi kusancin inda bawa zai samu kusanci da Ubangiji shine a cikin sujuda, kuma Allah ya fi amsa addu'a a cikin sujuda. To da mutum ya samu tawalu'u, ya kankan da kai, ya mai da kansa ba kowa ba, to irin wannan aka samu, to insha Allah an samu darajar da ake buƙata. Sannan daga cikin bambanci tsakanin sallar tarawihi da sauran nafilfili, za ka ga ba kowace nafila ce ake jam'i ba. Akwai hadisin da sallam ya yi jam'in wato walaha da wasu sahabbansa, amma banda ita za ga duk nafila mutum shi kaɗai ke yinta. Amma sallar tarawih an buɗe ta, mutum zai iya yi da iyalansa, zai iya da masoyansa, za ka iya kabbara a masallaci na bika, ba a yi laifi ba. Wannan shi na taƙaice don kada mu ja lokaci akan bayani game da fallar qiyamul layl. Salatu duha, bab salatu duha, wannan shine babi na 14, babin da yake magana akan ad-duha. Ad-duha, malamai sun yi bayani akan lokacin walaha, suka ce shine idan rana ta fito kamar wato kan mashi, to kamar silin gashi mashi idan ya fito, to shine bidayatu waqtid duha. Rana ta fito, sannan kuma ga lokacin da wato ta fito kamar kan mashi. Wani mutane ba san mashi ba saboda ba a ganin mashi. To haka bayanin ma ba zai kyau sosai yadda ake so ba. To amma za ka iya kwatantawa a lokaci, kamar ka ce wato kamar ƙarfe 8:30, 9, abin da ya sama. Za ka iya faɗin wannan, ya danganta ga lokacin da rana take fitowa. In rana tana mutuwa ƙarfe 5:30 ko 6, to sai abin ya sake matsowa baya. Idan rana tana fitowa kamar ƙarfe 6, 6:30, 7 shaura, to haka sai lokacin kuma ya ƙara nisatawa. To ana la'akari da wannan musamman wajen sallar idi, sallar karama ko babba, sai a duba lokacin, saboda ana so a yi sallar idi lokacin walha. Sannan akwai bayanai da malamai suka yi akan sallar walha Kuma Allah ya rantse da ita, wadduha, Allah ya rantse da lokacin walha, sau lokaci ne wanda mutane suke shagaltuwa da aiki ko suke shagaltuwa da hutawa. Mutum ya tayi tun safe yana aiki ko ya tafiya, to lokacin da rana ta fara takewa 10, 11, ta fara zafi, sai ga mutum na buƙatar ya huta. To Allah ya rantse da lokacin walha saboda muhimmancinsa ga bawa, idan ya kula da wannan zai samu lada. Sallam sai mai da lokacin lokacin ibada, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, hadisi mai lamba 955, malam ya fada hadisin Abu Huraira, Allah kare yadda a gare shi, kala ya ce ausani khalili sallam bi thalathin, wato masoyina ko abokina ma'aikin sallam ya mun wasici da abubuwa guda uku. Ya halatta sahabi ce da ma'aikin sallam shine abokinsa. Alkhulla wato wani matsayi ne na abokantaka wanda ya haura as-sadaqa. Zaka ce wani sadiqi, abokina ne, is my friend, abokina ne. A ganku tare, ku kwanta tare, ku tafiya tare, al'amuranka ya sani, wannan shine sadiqi. Amma al-khulla, al-khalil shine wanda zai zubar da hawaye a kanka, zai zubar da jininsa ya ɗige saboda kai, zai bari kai ka rayu shi ya mutu, zai je maka abin da ba za ka iya ba. In ba ka da lafiya hankalinsa ya tashi, in bai ganka ba baya jin daɗi. Akwai wanda ma in bai ga khalil ɗinsa ba zubar da hawaye yake. To idan ka ga aboki da aboki ɗaya yana kuka bai ga ɗaya ba, abin ya tsallake daga friendship ya koma mai alkhulla. To wannan na daban yake. Saboda haka ya halatta sahabi ya ce shi khalil ɗinsa ne, wato an sallam khalil ɗinsa ne. To amma na annabi da Allah daban yake da yadda mahaluki wato ɗan adam yake da ma'aikin sallam. Babu wasu wato khalil a wajen Allah sai mutane guda biyu, Annabi Ibrahim da ma'aikin sallam. Su ne kadai shari'a ta tabbatar wannan su ne wato khalil na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Khalilur Rahman Ibrahim da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To nasu daban, yadda kuma su Abu Huraira sai na Abubakar da Umar za su yi sallam irin wannan soyayya daban take. Saboda kada mutum ya gwama ya ce ai san sahabbai irin yadda an sallam yake san Allah ne. A'a, an sallam ya fi san Allah fiye da dan adam zai iya san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san Allah da yake an sallam daban yake da san da yake wa shauran halitta a tasa subhanahu wataala. Ya ce ausani khalili bi thalathin, sallam ya mun wasici da abubuwa guda uku. A wasiya malamai sun magana akan ta. Wasiya shine abin da zaka yi mutum abu na ƙarshe, ka tatake aljihunka gaba ki ka bashi ungo duk dabaranka ungo. Mutum zai tafiya, kai ka san inda zai je, kana buƙatar ka nutsu, kana buƙatar ka bashi labari hotel ɗin da ya fi dacewa ya shiga, motar da ya kamata ya shiga da a sace ko ina akwai kidnappers, siffar barayi a garin, mutanen arziki a garin, inda zai canjin kuɗi a garin, inda ya fi dacewa ya sayo kaza, kamfanika, duk wannan kai mutum bayani. Ita ce wasiya wanda in ya riƙe ta ya tsira. Ita ce wasiya yasa ake yanta idan mutum zai mutu. An sallan lokacin da ya yi wa'azi, hadisin Irbad bin Sariya, ya yi musu wa'azi, wa'azin nan wajilat min halqulub, zukata suka raunana, wa zarrafat min uyun, idanuwa suka zubar da hawaye, suka ce ka annaha mau'izatu muwaddi, kai ka ce wa'azi ne na mutumin da yake farewell traveler ne zai tafi, in ya tafi ya dawo ba. Farewell shine mutum ya tafi shikenan har abada ta yi. Suka ce fa ausina, kai mana wasiya. In ya kasance wannan ita ce ta ƙarshe, to me za ka mana wasiya? In ya kasance daga nan sallam Allah zai ɗauki ransa, to me za ka ba mu wanda za mu tsira, me za mu riƙe? To wannan ita ce wasiya wanda ba sai mun shiga hadisin ba saboda akwai misali a cikinsa da yawa. A sallam ya masa wasiya da abubuwa guda uku. Abu na farko, bi siyami thalathati ayyamin fi kulli shahr, wato lalle ya dage ya dinga azumin kwanaki uku a duk kowane wata, su ne 13, 14, 15, ayyamul bid, tsakiyar wata. Tsakiyar wata idan ya zo a ayyamul tashrik mutum ba sai yayi ba, tunda ayyamul tashrik 11, 12, 13. To 13 shine ƙarshen ayyamul tashrik. Shi kuma ayyamul tashrik ranar idi ce, ranar ka ci abinci ka gode wa Allah, ka yi zikiri, ka ci nama. To mutum a watan wato Ramadan ba zai ba, watan kuma wato Zulhijja nan ma ba zai ba. Sannan idan azuminsa na Shawwal, shi ma watan Shawwal ya haɗe da wannan gurin, kaga shi ma ya haɗe gaba ki ɗaya. Iyakaci saɓanin malamai, ya halatta ya niyya guda biyu, ya niyyar ayyamul bid kuma ga azumin watan Shawwal. Wasu malamai sun halatta, babu laifi yadda mutum zai iya niyya akan aiki guda biyu.
Saboda haka ya ce wa raka'atai duha, da raka'a guda biyu na walaha, wato minimum kai guda biyu, mafi yawan maximum yadda zaka yi sallah walaha ba ta da adadi, iyakacin karfinka ka ta yin su malam, har sai lokacin da ba a so mutum ya sallah, lokacin da rana ta kusan zuwa tsakiyar sama, sai mutum ya tsaya. Mutum baya da komai, ita sallaka, ba aikin ofis, ba aikin kasuwanci, ba 'yan kasuwa, ko kana kasuwar ba wanda zai zo saya, ita buga sallaka. Ko kana sana'ar wani abu ba aiki, ita sallah. Wani malami ke cewa, ina ji na taɓa faɗan wannan bayani, ya ce in kasance mutum zai shekara 1000 a kabari, to lallai kai abin da za ka ribaci wannan shekara 1000 a kabari. Shekara ka a duniya 60, 70, 80 ko 40, to lallai kai ƙoƙari ka samu abokin zama a kabari, aiki alkhairi shine al'amalu salih, da zuwa da kai shekara 1000, to da babu bacci, abin da kai shi za ka gani. Allah ka samu ribaci alkhairi. Ya ce wa an utira qabla an anam, sannan ne wutiri kafin ne bacci. Sallam ya ba Abu Huraira wannan wasiya, lalle ya wutiri kafin ya bacci. Sallam daga cikin hikimarsa yana ba mutum wasiya da ta dace da shi a karan kansa. Wani bawan Allah yake ce, ya Rasulullah, ausini, kai mun wasiya. Yace la taghdab, kar kai fushi. Bai ce masa ittaqillah ba, bai ce kai qiyamul layl ba, bai ce kai sallar walha ba, bai ce kai azumi guda uku a wata ba, sai ce la taghdab. Abin da ya dace da shi kenan. In ya ci ƙarfin fushin nan, ya ci nasara akan abubuwa da yawa. Wani kuma ce, ya Rasulullah, qul li fil islam qawlan la asalu anhu ahadan ghayrak. Yi mun bayani a cikin musulunci wani batun da in ka faɗa mun shi ba na buƙatar wani sake bayani. Ya ce qul amantu billah thumma istaqim. Khalifa bai ce ka tsaye da sallah ba, ka je aikin haji, ka yi azumin watan Ramadan, ka yi biyayya ga iyaye. Kai ka ce amantu billah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, thumma istaqim, sannan ka tsaya akan wannan turba, babu dama babu hagu, ba munafunci, babu keta, babu zambo ga musulunci. To haka wannan idan mutum ya wannan, ya ba abin da ake sallam yana ba da amsa ga abin da mutum ya dace da shi. To sai ya ce masa an utira qabla an anam, ne wutiri kafin ne bacci. Mun karanta hadisin da sallam ya samu sayyidina Abubakar, ya ce yaushe kake yin bacci, ya koyi yaushe kake yin wutiri? Ya ce yana wutiri farko sannan ya baccinsa. Sai na Umar fa shi yana wutiri a ƙarshe, a ƙarshen lokaci. A sallam ya yabi wani mutumin da yake wutiri farko, ka kayi maganin yadda shi ɗan zai ruɗe ka. Shi kuma wanda ya wutiri a ƙarshe ya dace da abin da ake so, saboda lokacin da Ubangiji ke saukowa saman duniya ya ce wa ke neman gafara na gafarta masa, wa ke neman tuba na yafe masa, wa ke da buƙata na bashi. To ka haɗa wutiri a wannan lokaci, mutum ya haɗa abin da ake so. Allah ka samu dace. Wannan hadisi ma nace muttafaqun alaihi, Imam Ahmad a cikin Musnad mujallad nabi shafi na 280 da 58, Imam Al-Bukhari a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 1981, Imam Muslim a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 85 da kuma hadisi mai lamba 721. Wannan hadisin bai da matsala. Mana ce fi lafzin li Ahmad, a cikin lafazin Imam Ahmad Muslim, wa raka'atay ad-duha kulla yawmin, da sallar walaha kullum. Wato mafi alkhairin aiki abin da adwamuhu, wanda kake mudawama a kansa, wa in qalla, ko da kaɗan ne. Wani zai ce ai shi zai dinga sallah walaha raka'a takwas, to kuma sai ya zo shekaru ko ayyuka su hana shi yin takwas. To amma in ka fara da biyu kana ƙarawa biyu ƙara ɗaya ko ƙara biyu a hankali a hankali, to mutum zai samu alkhairi insha Allah. Allah ka samu dace. Mala ce fil bab ahadith, a cikin wannan babi akwai hadisai da dama. Min ha daga ciki ma sayadhkuruhu al-musannif fi hadha al-bab, abin da mai littafin nan zai ambata a wannan babi. Wa min ha daga ciki ghairu ma zakarahu, banda wanda ya ambata an Anas, daga wajen Imam Anas bin Malik, inda Tirmidhi, a wajen Imam Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa hadisi mai lamba 473, yake cewa wa hadha hadithun gharib, wannan hadisi ne gharib, wato strange hadith, wato hadisi yana da matsala kenan. La na'rifu illa min hadha alwajh, ba mu san hadisi mu sai ta wannan fuska. Ibn Majah shi ma ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa hadisi mai lamba 1380. Qala ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, faɗa man sallat duha, duk wanda ya salla walaha tanta asharata raka'a, raka'a 12, bana Allahu ta'ala lahu qasran fil janna, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Wannan hadisi akwai magana malamai akan sa, bai inganta ba, bai inganta ba. To amma darajarsa babba ce, falalarsa babba ce, Maimakon mu ji hurhudun da muka sani ko takwas, kaga an ce guda 12. Sannan akwai ruwa ta Abi Darda a wajen Imam Tirmidhi har ila yau, shi ma ya ce hadisun hasanun gharib wa huwa sahih wa hassanahu. Imam Tirmidhi ya hassana shi مثل حديث نعيم ابن همار الذي سيذكره المصنف, wanda za mu karanta shi nan gaba. Wa anhu, daga Imam Tirmidhi, hadithun akhar, wannan hadisin ko yake wajen Imam Muslim, bi nahwi hadith Abi Hurairah, muka cin hadisin Abi Hurairah. Sannan mallan ce ga wani hadisi na Abu Hurairah, hadithun akhar, wanda ban a wajen Imam Tirmidhi wa Ibn Majah da Ibn Majah, qala ya ce an sallam ya ce man hafaza, duk wanda ya kula da ala shuf'ati duha, shuf'a, ash-shafa shine abu guda biyu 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 biyu, duk wanda ya kula da sallah walha guda biyu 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 yana sa biyu biyu, in ma biyu guda biyun kawai ko yana biyu ya ƙara biyu, ghufirat lahu dhunubu, za a kankare masa zunubansa. Allah kankare mana zunubanmu. Wa in ka mithlu zabad al-bahr, ko da a ce zunuban nan sun kai wato kumfar kogi. Shi ma wannan hadisi yana da matsala. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce wa huwa hadithun da'if, hadisi ne mai rauni. Wa an Abi Sa'id al-Khudri inda Tirmidhi wa hasanahu, Tirmidhi ya hasana wannan hadisi, kala ya ce kana sallam yusalli duha, sallam yana sallah walha, hatta naqula, har sai mu ce la yada'aha. Wato an sallam za a gan shi yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, gata yayi, citta yayi, yana ta yana ta yi, sai mu ce kaman ma ba zai daina ta ba. Sannan wa yada'uha ko wa yada'aha, sai kuma ya daina, hatta naqul, har sai mun ce la yusalliha, sallam shikenan ya daina ma sallah walha, bai sallaci ta ba. A sallam yana yi dai ya koya mana, lokacin da muga yana yi sai mu yi, kuma idan ya ƙi sai na ce ba farilla bace, ba wajiba bace, saboda sauƙin addinin musulunci. Hadisin na Aisha غير الحديث الذي ذكره سيذكره المصنف عنها, banda hadisin da malam zai faɗa nan gaba a wajen Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 78 kuma hadisi mai lamba 719. Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra, mujallad na shafi na 265, hadisi mai lamba 481. Imam Tirmidhi a cikin Shama'il Muhammadiyya, hadisi mai lamba 182, hadisi ne ingantacce. A cikin riwayat Mu'adha al-Adawiyya qala, take cewa qultu li Aisha, nace na Aisha, akan sallam yusalli duha, shi sallam yana sallar walaha? Qalat na'am, tace na'am, yana sallar walaha, arba'an, yana sallar walaha raka'a huɗu, wa yazidu ma sha Allah, wa yazidu ma sha Allah, kuma yana ƙara abin da Allah ya sauke masa, bi ma'ana ahyanan, wato yana huɗu, wato nan kuma sai ya huɗu sai ya ƙara, sallallahu alaihi wasallam. Wa Abi Umama, daga wajen Abi Umama, inda Tabarani fil Kabir, a cikin Mu'jam al-Kabir nasa, juz'i na 8, hadisi mai lamba 7746, ya zo a cikin Majma' Zawaid na Imam al-Haythami, mujallal na biyu, shafi na 236. A cikin isnadin akwai Suleiman ibn Salama al-Khabaizi, matruk ne, matrukul hadith, saboda haka hadisin bai inganta ba. Yake cewa mithlu hadith Nu'aym ibn Himar alladhi sayadhkuru al-musannif, ina hadisin da malam zai faɗe shi nan gaba. Wa fi isnadi akwai isnadin sa akwai Al-Qasim ibn Abdurrahman. Al-Qasim ibn Abdurrahman shine Abu Abdurrahman, mutumin Damashq. Wasu malamai sun saki lafazin fiqa ne a kansa, shi za ke cewa atlaqa ko utliqa al-qawl bi tawsiqihi iddatun, wasu malamai da dama sun ce fiqa ne. Wa da'afahu ghayr wahid, sannan mutane fiye da ɗaya sun ce masa mai rauni ne. To haka nan an samu ishtibak, an samu contradiction, wannan sun ce fiqa, wannan sun ce da'ifi ne. To yasa malamai sai su duba wasu malamai ne mu'tadilin wanda suka yabe shi. To sai a duba malaman da suke mu'tadilin sun suka yabe shi, sai a rajjaha maganarsa wane ne shi. Kamar Imam Zahabi ce saduq ne, Hafiz bin Hajar saduqun yursilu kathiran. To haka duk wani a ce masa saduq ne, ya sako daga thiqa ya koma ƙasa, saduq ne, an yadda da addinin sa, ga sallah, ga ibada, ga qiyamul layli, ga sadaka, ga aikin abin da ake so. To amma sai da yursilu kathiran, yana irsali. Me irsali? Ya cire na gabansa, ya tsallakar da hadisin, ya kai shi inda bai kamata a ce shi ya kai shi ba. To haka wannan hadisi da'ifi ne, da hadisin da ke mursali bai inganta ba. Mana sanar cewa wathaqahu al-jumhur wa da'afahu ba'dhum, jumhurin malamai sun inganta wannan bawan Allah Al-Qasim ibn Abdurrahman, wasu kuma suka da'afa shi. To ga hadisin yana reto. To hadisin ya za a yi samu ci gaba? Shine sai a duba wani hadisi ne zo irinsa ta hanyar suke tabbatar da nasinsa, to sai a ce hadisin ya samu daraja ta husun, sai a ce hadisin hasan ne li ghairihi insha Allah.
Walau hadithun akhar, ya da wani hadisi kuma inda Tabarani wa Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, mujalladi na 8, shafi ko kuma hadisi mai lamba 7790. Sannan ya zo a cikin Mu'jam az-Zawaid, mujallad na 2, shafin 239, wanda mun riga mai bayani a kansa. A cikin isnadin sa akwai Maimun bin Zaid. Imam Zahabi ke cewa layyanahu Abu Hatim, wato Abu Hatim Ar-Razi yake cewa layyinul hadith, hadisin sa very soft, not very strong, bai da kaushi, bai da ƙarfi hadisin sa. To hadisi marar ƙarfi kaga zai zama wato akwai tambele a ciki, malamai ba su amfani da shi. Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat wa qala, ya ce yukhti. Ibn Hibban ya da littafi al-thiqat sunansa, duk wanda ya sanya a cikin thiqat ne. To amma sai kasance yana sanya wa'anda ba thiqa ba ne a cikin su. Har malamai suka ce Ibn Hibban yana sanya mutane cikin littafinsa, kai ka ce kamar ma bai san me ke cikin yake fita a cikin kwalwarsa ba. Ya kuskure a ciki, amma alkhairin ya fi yawa. To amma da yake wannan thiqa ne, sai ce me? Yukhti, yana kuskure. To shi ko mutum ba a ce masa thiqa ne har sai an ce baya kuskure, kuskurensa ba a gani, wato alherinsa ya rinjayi kusakuransa. Amma wanda za a ce kusakuransa 40, alherinsa 60, 40 ya kusan 50, ya kusan half, ya kusan rabi, akwai hadari. To ba a ce masa thiqa ba, sai dai a duba wata falalar tasa. Malam kamar da faɗa a nan a cikin wannan hadisi, ya ce isnadinsa akwai Maimun ibn Zaid, sannan kuma akwai Laith ibn Abi Sulaim. Laith ibn Abi Sulaim shi ce kilahuma mutakallimun fi, duk ai magana akan su. Hafiz bin Hajar yake cewa saduqun ikhtalata kathiran, saduqun ne addinin sa, amma ikhtalata kathiran, ya caku, wato ya cakudo hadisan sa sun gwamutsi. Kan mutum ya haddace arba'un Nawawi, idan ka ce karanta na ɗaya sai dire maka a na 10, in ka ce karanta na 10 sai dire maka a na 20. Abin ya cakuɗe, ya kasa bambancewa. Shi ma nan bawan Allah akai ya ce walam yutamayyaz hadithu, an kasa bambance hadisin sa, wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. Faturika, sai aka bashi, suka ban masa hadisan sa, aka daina rabatuwa. Haka Hafiz ya faɗa. Kaga hadisin sa ba za ka yi amfani da shi ba ta wannan ruwaya. Wa an Utba ibn Abd inda Tabarani a Rasul sallam qala man salla salata subh, an sallam yake cewa duk wanda ya salla asuba fi jama'atin, a cikin jama'a, thumma yathbutu, sannan ya zauna a gurin da yake yayi sallar nan, hatta yusbiha, har sai wato yusbiha subhata duha, har sai ya sallaci sallar walha, shi lokacin da rana ta fito ta dan leko kamar mashi, yadda space ɗin kan mashi ta bar inda take a ɓoye. Mutumin da ya sallar walha a lokacin, kana lahu ka ajri hajjin wa mu'tamir, za a bashi ladan mutumin da ya aikin haji da ladan wanda ya umra. Tam, cikakku, tam lahu hajjuhu wa umratu, cikakkun aikin hajjinsa da kuma cikakkun umararsa. To wannan hadisi da ya inganta, hadisi ne mai kyau, amma kuma ya zo a cikin Majma' Zawaid, mujalladi na 10, shafi na 104 zuwa shafi 105. Imam al-Haythami yake cewa rawahu Tabarani, Tabarani ya rawaito wannan hadisi, wa fihi al-Ahwas ibn Hakim, akwai Ahwas ibn Hakim, wa thaqa al-Ijli, Imam al-Ijli ce thiqa ne, wa ghairu, da waninsa, wa da'afahu jama'a, jama'a daga cikin malaman ilimin jarh wa ta'dil suka ce mai rauni ne. Wa baqaitu rijalihi thiqat, sauran wanda suka rawaito wannan hadisi tabbatattu ne. Wa fi ba'dihim khilafun la yadur, a cikin sauran masu rawaito hadisin akwai saɓani akan sun inganta ko ba su inganta ba, thiqa ne ko ba thiqa ba ne, ya ce amma wannan ba zai illa ba. Hafiz ibn Hajar me ya faɗa game da Al-Ahwas ibn Hakim? Yake cewa da'ifun ko da'iful hifzi, wato haddasa akwai rauni, wa kana abidan, mutum ne mai ibada. To haka wannan hadisin nasa gashi ga gwaba, amma bai inganta ba. Naka ji malamai suna faɗan fallar sallah walha, cewa duk mutumin da ya sallah walha, wato dawo ma alaiha, ya zauna, amma na alura ya sallah asuba sannan ya zauna a gurin da yake, za a bashi ladan me? Ladan aikin haji da umra, ko ladan mai aikin haji, ladan mai umra. To akwai malaman da suka ce wannan hadisin saboda shi wannan bawan Allah da'iful hifz ne, haddasa ce mai rauni, ba wannan sallah ake nufi ta walaha ba, ana nufin sallah raka'atai shuruq, raka'a ce ta shuruq, idan ran ta fito akwai raka'a guda biyu da ake yi. To su kuma wanda suka ce wannan hadisin shi ma yana magana akan raka'atai shuruq, sai suka ce kuma shi ma ai lawo bai inganta ba. Akwai hadisi na cewa duk mutumin da ya salla asuba ya zauna a wajensa, lam yuhdith, bai ihdasi ba, bai yi rihi ba, bai zubar da iska ba, kuma ba wali bai zo masa ba, ya tafi yayi alwala ya sake dawowa, bai canza wajensa ba, yana nan a inda yake, a ran ta fito ya sallar nan, za a bashi ladan hajji da umra. Shi ma malamai suna za'afa wannan hadisin, suna za'afa shi, suna magana mai zafi ma a kansa.
Mala ce wa fi isnadihi al-Ahwas ibn Hakim na kasa da'afa al-jumhur, jumhur sun da'afa shi, wa thaqa al-Ijli, Imam al-Ijli ya wathaqa shi, amma dai hadisi ne mai rauni. Wani Ibn Abi Aufa, an karbo daga Ibn Abi Aufa inda Tabarani fil Kabir, a cikin Mu'jam al-Kabir, ya zo ta hanyoyi da dama bi nahwi hadith Abi Dharr, da makamancin hadisin Abi Dharr, ko kuma annahu sallam salla yawm al-fath rak'atayn, an sallam yayi sallah raka'a biyu ran da aka buɗe maka. Wannan raka'a guda biyun ta buɗe iskali, ta kawo matsala wajen manyan malamai akan wace sallah ce wannan. Shin salatul fathi ce, sallah ce idan Allah ya baka nasara a guri ka ci gari sai kai wannan sallah guda biyu, ko kuma sallah walaha ce? Wasu malamai suka ta akan cewa wannan sallah walaha ce, wasu suka ta akan cewa a sallah ce wacce take wato ta fath. To za mu zo mu ji sallah walaha din mai raka'a huɗu, wannan sallam aka ce ya sallace ta ranar fath. To haka an sallam yayi raka'atayil fath, hadisin gashi nan ba shi da matsala insha Allah. Sannan kuma yayi raka'atai ko arba raka'atin lidduha a ranar fath Makka. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas inda Tabarani fil Awsat bi nahwi hadith, makamancin hadisin Abi Dharr alladhi sayadhkuru al-musannif, wanda mai littafin nan zai ambace shi nan gaba. Akwai hadisin Jabir a wajen Imam Tabarani fil Awsat aidan annahu ra'a sallam salla ad-duha sitt raka'at. Jabir bin Abdullah sallam yayi sallah walha raka'a shida. Kaga akwai raka'a biyu, akwai raka'a huɗu, ga kuma raka'a shida. Wa an Hudhaifa inda Ibn Abi Shayba fil Musannaf. Sannan Hudhaifa ya rawaito a cikin Musannaf din Ibn Abi Shayba, mujallal na biyu, shafi na 410, annahu ra'a Nabi sallam yusalli ad-duha thamaniya raka'atin tawwala fihin. Ya sallam yana sallah walha, hadisin Huzaifa bin Yamani, sallah walha nan raka'a takwas, tawwala fihinna, ya tsawaita, me kun ya biyu ko ya huɗu ko ya shida idan mun karanta sai ya takwas. Kaga yanzu sallah walha ana raka'a biyu in zaka iya kai biyu, ana raka'a huɗu in zaka iya kai huɗu, ana shida in zaka iya kai shida, ana takwas in zaka iya kai takwas. Allah ka ba mu iko. Wa an A'idh ibn Amr inda Ahmad wa Tabarani annabi sallallahu alaihi wasallam salla duha. Wannan hadisin shi ma wajen Imam Ahmad a cikin musannaf ɗinsa, a cikin Musnad afwan, mujallal nabi, shafi na 64, amma bi sanadin da'if, sanadin ya da rauni. Sannan ya zo a cikin Mu'jam al-Kabir juz'i na 18, hadisi mai lamba 34, ya zo a cikin Majma' az-Zawaid mujallal shafi na 235, wa fihi rajul lam yusam, a cikin sa akwai mubham, mutumin da ba ambaci sunansa ba. Kuma duk wani hadisin da yake a cikin sa akwai sunan mutum ba ambaci sunansa ba, hadisi ne mai rauni. To amma idan ya zo ta hanyoyi wanda suke daban-daban masu rauni, suna magana akan nassi ɗaya, akan text ɗaya, akan batu ɗaya, to ɗaya zai ƙarfafa ɗaya insha Allah. Sannan ma ce akwai hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su gabaki ɗaya, inda Tabarani, wajen Imam Tabarani, mithl hadith Nu'aym ibn Hammar alladhi sayadhkuru musannif, wanda malam zai ambace shi insha Allah. Akwai hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wajen Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa da Imam Tabarani, duk sun kawo wannan bayani. Imam Tabarani, ka duba Mu'jam al-Kabir, ya zo a cikin Majma' Zawaid mujallal shafi na 235, haitham yake cewa fihi Ibn Lahi'a, ya ce wa fihi kalam. Abdullahi bin Lahi'a akwai maganganun malamai a kansa, saduqun ne ikhtalata ba'da ikhtiraqi kathirin ko kutubi, ba to lokacin da littafansa suka ƙone sai samu ikhtilat. Ko yanzu ne mutum yana dogaro da wayarsa ko laptop ɗinsa, Allah kiyaye, wanda bai so ya ƙwace ko ya sace, sai ga haddata ta yi rauni. To Abdullahi bin Lahi'a ya samu ikhtilat, hadisan sun cakuɗe lokacin da wato aka kona masa littafai ko littafansa su ƙone. To amma kuma Imam Muslim rawa lahu maqrunan, ya rawaito masa ta hanya ta hada shi, ya gwama shi da wani, har da yana daga cikin wa'anda wato rijalat na Imam Muslim wanda malamai suke magana akai, me yasa Imam Muslim ya kawo irinsa? To da shi baya cikin sharadin sa. To malaman da suka siyanato wato Sahih Muslim suka kare Imam Muslim akan uslubansa da manhajinsa, suka ce Imam Muslim ya kawo wannan bawan Allah ne sai da ya bi kwakwafi, ya bi diddigi akan hadisinsa. Na farko kenan, ya gane cewa wannan bawan Allah hadisinsa da ya kawo a yanzu babu cakuɗi, ba ikhtilati a ciki, ba matsala. Kuma ya tabbatar cewa hadisin nasa sai da wato kafin ya sami ikhtilati liban tsako ne ya faɗa wannan hadisi. Abu na biyu, sai ya kawo shi makarunan, ya haɗa shi da wani rawi Dan ya kwantar maka da hankali cewa wannan hadisin ba shi da matsala. Wannan shine uslubin da ake so. In za ka kawo labari da wata madogara ba yadda da ita ba, to haɗa da wata madogara da ake yadda da ita, sai kawo su guda biyu akan ka kawo guri ɗaya kawai wanda wani ba yadda da wannan matsala. Malam yake faɗa a cikin wannan ruwaya, a cikin hadisin, kala ya ce ba'atha Rasul sallam sariyatan, an sallam ya tura sariya. Sariya su ne tawaga mayaka 4, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 20, amma babu shi. Ghazwa kuma yaƙin sallam ya tafi, aka tafi da shi, sawan an yaƙin ko ba a yaƙin ba. Kamar a cewa ghazwa ta Tabuk, yaƙin Tabuk, amma ba a yaƙin ba, amma an ce ghazwa, to sallam yana ciki. Fa ghanimu wa asra'u ar-raj'a, suka tafi kai harin nan wajen akan wato kawafil na Qurayshawa. Fa ghanimu, suka samu ganima, wa asra'u ar-raj'a, suka gaggawa suka dawo. Abin sai ba mutane mamaki. Fa tahaddasa nasu bi qurbi maghzahum wa kathrati ghanimatihim wa sur'ati raj'atihim. Suka mamaki ga gurin yaƙin da suka tafi yana nan kusa yake ba nisa, sannan ga ganima da suka samu mai ɗimbin yawa, wa sur'ati raj'atihim, kuma nan da nan suka dawo. Ba ɗauka za su da a lokacin sai suka dawo, ga ganima ga alheri. Fa qala Rasul sallallahu alaihi yake musu: ala adullukum ala aqrabi minhum? Shin ba na ba ku labari ba, ba na nuna muku abin da ya fi wannan kusa ba wajen samun alkhairi ko samun ganima wajen alkhairi, wa akthar ganimatan, yafi ganima mai yawa, wa aushaki raja'a, yafi saurin dawowa akan tafiyar da suka yi yaki? Yace man tawadda'a, duk wanda ya alwala, thumma kharaja ila masjidi, sai ta masallaci, ya subhata duha, dan ya sallar walha, nafila kenan. Yace fa huwa aqrabu minhum, ya ce wannan ya fi kusa akan yadda suka dawo cikin lokaci dan kalilan. Yace aqrabu minhum maghzan, ya ce abin da suka samo da hadafin da suka samo na alkhairi, wannan sallah ta fi wannan. Wa aktharu ganimatan, ganiman da suka samo na yin sallar nan ya fi wancan. Wa aushaku raja'atan, yadda suka dawo cikin gaggawa ba su ɓata lokaci ba, ya ce wannan sallar ta fi wannan, saboda sallar ba ta da yawa, raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas. An sallam ya bayani. Wa Abi Musa, daga Abi Musa al-Ash'ari, wajen Imam at-Tabarani fil Awsat, hadisi mai lamba 4753, ya zo a cikin Majma' Zawaid, mujallal nabi, shafi na 238. Imam at-Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jam al-Kabir da al-Awsat, wa fi jama'atun la yu'rafun. To wannan shine illa ta wannan ruwayar, akwai rijal, wato masu hadisi ba a san su ba, majahil ne. To hadisi akwai majhul, ba za ka karɓe shi ba, amma hadisin dai bane ya kawo shi. Qala ya ce qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, faɗa: man salla duha arba'an, duk wanda sallar walaha raka'a huɗu, wa qabla al-ula arba'an, kafin ta farkon yayi huɗu, kaga takwas kenan, buniya lahu baitun fil janna, za a gina masa gida aljanna. Wannan hadisi bai inganta ba, amma fallarsa mai yawa, saboda akwai mazajen da ba a san su ba. Saboda mutum kada ya rudu da cewa hadisi ga gwaban lada, ga zai samu ladan haji da umra, za a gina masa gida aljanna, shi ko hadisi mai inganta ba zai aikata. Wannan akwai hadari ƙwarai da gaske, zai bata mutum imaninsa da kuma sanin darajar addini. Addini ba a wasa da shi. Sura minti 2. Na'am. Hadisi na gaba shine an Utban ibn Malik inda Ahmad anna sallama sallar duha fi baiti, an sallam ya salla walha a gidansa. Wannan hadisi mun karanta wanda bai inganta ba, mutumin da ya alwala ya fita da gidansa ya tafi masallaci, to bai inganta ba. To ga wanda ya inganta nan, an sallam ya yi sallah wala a gidansa. Ka duba cikin Musnad Imam Ahmad, jalla nabi, shafi na 450 bisanadin sahih. Imam Al-Haythami ya kawo a cikin Majma' Zawaid, mujallal shafi na 235, wa qala, ya ce wa rijaluhu rijalus sahih, rijalu rijal as-sahih, kaga ba shi da matsala insha Allah. Wa qissatu Itban fi salati sallam fi baitihi fi sahih. Asalin wannan kisa, Itban bin Malik wani sallam ya salla a gidan shi Itban din, wato ya ce Sahih Bukhari, hadisi bi lamba 424. Lakin laysa fiha dhikru sabhati duha, sai dai ba a yi magana ba akan cewa sallar walha ce wannan. Lafazin subha, ana amfani da lafazin subha ka ce min babu tasbih, ina tasbih. Kuma ana cewa subha wato carbi, ana tasbihi da shi, za a kira carbi allazi yusabbah bihi subha, subhatan. Duk da cewa mutum zai yi amfani da carbin nan ya ƙirga kuɗinsa, za ka yi amfani da carbi ka ƙirga wani abu, Ana yi. Mutum zai amfani da carbi ya yi tsafi, ya kulle sharri, ya kulle makirci. Matsafa suna amfani da carbi sai wannan. Masu buda suna amfani da shi sai shirka, ya kira wani ba Allah ba. Pope ma da carbinsa, Yahudawa ma da carbinsu. To haga carbin za ka yi amfani da shi inda kake so, lissafin kuɗi ko lissafin wani abu. Sannan ana amfani da lafazin subha har ila yau a sallar walha, a ciki akwai tasbihi, akwai ambatan Allah ci. Wa an Uqba ibn Amir inda Ahmad wa Abi Ya'la bi nahwi hadith Nu'aym ibn Himar. Wa an Ali radiyallahu anhu inda Nasa'i annabi sallama kana yusalli ad-duha. Shi ma hadisin Nasa'i ya tabbatar sallam yana sallar walha, wanda Abi Ya'la ya rawaito da Imam Ahmad, hadisi ne wanda bashi da matsala insha Allah. Qala al-Iraqi wa isnaduhu jayyid. Imam al-Iraqi isnadin sa jayyid ne. Imam al-Albani ya hasana wannan hadisi, bashi da matsala. Wa an Mu'adh ibn Anas, daga Mu'adh bin Anas waje Imam Abi Dawud, Annabi sallama qala sallam ce man qa'ada fi musalla, duk wanda ya zauna a wajen inda ya sallah, hina yansarifu, lokacin da yake so ya tashi ko ya bar sallar na minas salati asubi, bacin ya idar da sallar asuba, hatta yusbiha, har sai ya kai wa gari ya waye, hasken rana ya fito, ko kuma hatta yusabbiha, wato raka'atai duha, har sai ya sallar walha raka'o'i guda biyu, la yaqulu illa khairan. Zaman da inna tsakanin ran ta fito zuwa lokacin da sallar walha nan baya faɗin komai sai alkhairi, imma karatun Qur'ani, imma salatan annabi, imma zikiri, imma girman Ubangiji, aikin alkhairi yake. Gufira lahu khatayahu, an kankare masa zanubansa, khatayahu nan dukkaninsa, wa in kanat aktharu min zabadil bahr, ko da a ce zanubansa sun fi kumfar kogi. Kogin wanne? Ba na garinmu ba, ba na garinsu ba, duk kogunan da kake zato a kogi gaba ke ɗaya. To amma wannan hadisi da'ifi ne. Imam ya ce isnaduhu da'if, isnadin sa mai rauni ne. Akwai kuma kamacin wannan hadisi ana Nawas ibn Sam'an inda Tabarani fil Kabir مثل حديث نعيم ابن همار قال العراقي واسناده صحيح. Haka wannan hadisi da yake da wannan falala bai inganta ba. Ka iya cewa duk wani hadisin da yake da alaƙa da sallar wala ya kawo wani lada gwaggwaba mai girma, mafi yawa ba inda ya je. Ladan aikin hajji da umra, za a gina maka gida aljanna, ko za a kankare maka zanubai ko da sun fi kumfa kogi. To za a ga hadisin yana da rauni, yana da matsala a kansa. Saboda ina gani za mu tsaya nan, za mu tashi akan hadisin Abi Bakara a wajen Imamu Ibn Adi insha Allah. Zan tsaya, inda akwai tambaya sai a yi, sati mai zuwa sai mu ɗora insha Allah. Alaikum salam. Alaikum salam.
Malam, na ce akwai wata nafila da ake yi raka'a biyu bayan sallar, bayan wuturi, banda raka'atayn fajr, kafin raka'atayn fajr, bayan an yi wuturi, akwai wata raka'a guda biyu da ake banda raka'atayn fajr.
Na'am, akwai raka'a da muka karanta a sallam ya kasance idan yayi sallolin dare yayi wuturi, sai kuma ya zauna, sai ya kawo raka'a guda biyu.
Bayan wuturi kenan.
Na bayan wuturi sai raka'a guda biyu. To annabi sallam yana haka. To amma ba ko da yaushe ba, tun lafazin kana la yadullu ala daimuma, baya nufin cewa ko da yaushe ne. Baya nufin cewa ko da yaushe. Wasu suka ce sallam tayu ciwon baya ko ciwon jiki hisa ya kawo su guda biyu. To amma dai an sallam yana yin su. To me yasa an sallam mu yake ij'alu akhir salatikum fil layli witran, ka sanya sallaka ta ƙarshe da cikin dare ta zama ita ce witri? Me yasa ya kawo su guda biyu? Suka ce wannan khasun bihi, wannan khususiya ce tasa, shi kadai aka bashi dama yayi haka sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma sai mu sallolin dare sannan mu kawo witri guda ɗaya, shikenan. Wani suka ce a mutum zai kawo sallam yayi zai iya yi. To amma gaskiya kauli mafi inganci da Imam Shaukani ya nuna, shawarar malamai mafi yawa, cewa wannan nan ma ake sallam idan ya wuturi ya kawo guda biyu a zaune ba a tsaye ba. Shi ne ake magana akan cewa shin ana warware wuturi? Shine warware wuturi, sawa'un a tsaye kai ko a zaune ko a kashin gide, inda kai raka a wuturi guda ɗaya sannan ka kawo guda biyu ba na raka'atul fajr ba, to mutum ya warware wuturin sa na wannan daren gaba ki. Na'am. Na'am.
Malam, ban sani ba ko malam zai kawo ruwaya akan ruwaya da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin salatin duha raka'a 12 idan ya kasance bai yi sallar duha ba. Ban sani ba ko ruwaya ta inganta ko ba inganta.
Yanzu mun karanta an sallam ya yi magana akan duk wanda ya raka a gura 12 Allah ya gina masa gida aljanna, amma hadisin bai inganta ba, sallah wala. To amma abin da malamai suka bari, malaman fikihu kamar su Ibn Uthaymin da makamantansa, sun ce mutum zai yi sallah wala iyakacin yin sa.
Kiyasi akan cewa nafila ce, nafila ce wacce take ba a yi mata da baibayi ba, sabanin sallar dare. Hadisi na Aisha an sallama yana sallar dare raka'a 11 ko 13, kaga an riƙe kenan. Hadisin take cewa la ya tajawaz, baya wuce 11, atarwa baya wuce 13. To haka shi ma sallar daren sun ƙara wasu. To balantana ko sallar walha da yake raka'a biyu ne, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas, kaga mutum ya da iko iya ƙara kenan. To mutum yayi da zai iya. Ni abin da na fahimta akan wannan masail din, hanyar ibada, ita ibada ba a mata gwaninta. Duk yadda mutum ya kai da gwaninta, wallahi za ta kada shi. Ka ta yin azumi, ko azumi guda uku a watan nan mutum yana duk wata sai yayi, wata duk sai yayi, wata sai ya zo ya kasa. To ibada kar kai gwanta, kai yadda zaka iya. In ma raka'a biyu, in ma raka'a huɗu, shida, takwas, mutum yayi wannan babu laifi. Kuma so ake ka rimanta a kai, in bi kake ka ci da biyu. Amma in target ɗinka ka fara da biyu kana so ka je takwas, to nan babu laifi, kana ta biyu biyu biyu, ka zo huɗu huɗu, shida shida, haka yau takwas ɗinka target ɗinka kenan, za ka tsaya nan, wannan babu laifi. Amma in dai so kake kai biyanka, to kullum kai biyanka. Huɗu za ka yi, kai hudunka. Shida za ka yi, tsaya shidanka. Za ka yi takwas, tsaya takwas. Amma ka yi abin da za ka mutu a kansa, ya fi alkhairi akan mutum ya fara ya kasa. Wannan shine abin da na fahimta insha Allah. Barakallahu fiik. Na'am.
Malam ce ya halatta mutum ya haɗa niyyar sallah nafila da neman ladan rukusa? Ya haɗa niyyar kamar zai yi sallah sai ce to zai haɗa kamar sallar idi, zai sallar idi sai ya haɗa zai da niyyar yin sallar walaha, nafilar walaha, ya halatta?
Ya ce ya halatta mutum ya haɗa niyya guda biyu wajen sallar idi da kuma sallar walha. Abinda malamai suka faɗa, an sallam idan ya sallar idi ba in ya koma gida baya sallah a masallaci, amma ya koma gida yana wata sallah, suka ce sallar walha ce da bai ba. To lokacin da ake sallar walha lokacin ake sallar idi. To haka da a ce ya halatta ya haɗa niyoyi guda biyu, da in koma gida ba zai walhasa ba. Wani suka ce a'a, an sallam ya dama sunnarsa in dai sallah a masallaci ya yi nafila ya dawo gida sai ya sake yi. Kawai neman lada, sawa'un sallar tana da matsayi ko ba ta da matsayi zai yi, amma bashi ake binsa ya rama kuma kawai sallar sallallahu alaihi wasallam. To a inda wasu suka ce ya halatta ka haɗa niyya, asali cewa suka bai halatta ka haɗa niyya guda biyu ba akan aikin ibada guda ɗaya. Sai suka ce to ayyun sallam ya ba da dama mutum ya yi wa babansa aikin haji kuma shi ma yana yi wa kansa. Wata mata ta daga ɗanta ya ce ya Rasulullah, ali hadha hajji, wannan yaron za a masa haji? Ya ce walaki ajru, ya ladansa. Kaga ta niyya guda biyu kenan, niyya wa karan kanta, niyya ko ga wannan ɗan. To wani suka ce to ya halatta ka haɗa niyya guda biyu a wajen aiki, amma galiban an fi so mutum ya haɗa wato niyyarsa guda ɗaya aiki guda ɗaya. Amma in ta kama ba yadda za a yi, babu laifi a bisa lalura mutum ya yi haka. Amma kada buɗe ƙofar wayo, aiwa Allah wayo. Kamar mutum zai azumin a watan Shawwal, akwai kwanakin ayyamul bid 13, 14, 15, sai kuma ya zo ya saita sitta min Shawwal, sai saita a lokacin ya ajiye uku nan, shaura nawa, shaura uku, sai ya jefo uku can da can, shi ya gama. To ina gani mutum kada ya rage kansa lada da wayo, gwara ladan ya zo ya taiwa, ya taiwa, saboda alkhairi ne insha Allah. Allah ka samu dace. Wa alaikum salam.
Wannan hadisin da aka ce bai inganta ba. Amma mutum yana kwaɗayi samu lada za a gina mun gida aljanna. Ya halatta ya yi aiki da shi?
Idan zai halatta shine idan mutum ya samu ₦1,000 brown ɗin nan ya sata a cikin bula, sannan ya je ya sayar da ita, in suka karɓa a kasuwa shikenan. Wato me nake so in faɗa, idan ya kasance mutum ba zai ɗauki fake forged money ba, kuɗi na gangan, kuɗi na ƙarya ba na haƙiƙa ba, in ka bayar kai baka so, in an baka baka so, in ka bayar ba su karɓa ba, to sallah ta fi ƙarfin haka. Mutum zai bauta Allah da sallah take ba daidai ba. Yanzu ko da irin shaddan nan ce da ake zuwa take zama a China, amma asalinta akwai ta a Germany, akwai ta a Holland. Sai da mutum aka sayar masa a China ya gane a ce a China an buga masa ga asalin, ransa ɓaci zai. To me sa mutum zai so wa kansa abin da bai so wa Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala? Shi kansa baya son wannan, amma sai ba Allah mara kyau. Sannan shi suka ce Hadisi mai rauni akwai question mark a kansa, babu tabbas a sallam yayi, babu tabbas a sallam ya faɗe shi. To tunda babu tabbas, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, kamar abin da kake kokonto zuwa ga wanda ba ka kokonto, ka aje shi sai a hangin ɗinsa, sai ka rataye shi hatta ya tabayyana makharaju, har sai an gane me bayanin malamai a kansa. To amma Allah ya ga zuciyarka, ya Allah ga daraja ga falala mai girma ta zo, hadisin da ya inganta da na yi, Allah zai baka ladan niyya ko da baka yi ba insha Allah. Saboda Allah yana duba zuciyar mumini ne. Wannan garaɓasa ladan aikin hajji da umra, za a gina masa gida aljanna, za a kankare masa masa ko da sun haye sun fi kumfa kogi, amma bai inganta ba. Ka ce hadisin nan Allah ina son sa amma na bashi dan kai, Allah zai baka ladan insha Allah. Allah ka ba mu ladan. Wa alaikum salam tullah.
Akwai keɓantattun surori ne da Annabi yake karanta a sallar walha ko kuma kawai Fatiha yake?
Fatiha da sura, Fatiha da sura ke karanta. Babu wasu surori da ake cewa mutum zai iya keɓance so da raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas. Kuma babu mu gama shi ba, za mu zo mu ji ƙarshen bayanin, amma dai ba sura specific da ake so mutum ya karanta. Za ka iya karanta Qul ya ayyuhal kafirun, suratul Ikhlas. Za ka iya hada an sallam hadisin makaranta an sallam yayi su raka'a takwas wa tawwalaha. Kaga wa tawwalaha ba gajeren surori ba ne, kaga ya tsawaita kenan. Kuma ya halatta mutum ya tsawaita raka'a amma kuma gajeru ya karanta, ya karanta sura gajera, ya Fatiha, ya sake bismillah, ya sake dora. In ya zo ƙarshe ya bismillah, ya sake shiga wata sura gajera. Zai iya wannan a cikin sallah, amma dai babu wani abu specific wanda ya tabbatu cewa mutum zai karanta shi a cikin sallah insha Allah. Barakallahu fik. Na'am. A asirce mutum ya jadda kansa, amma babu laifi wanda yake kusa da kai dan ji dan sautin bakinka, wanda ba a so mutum ya gum a cikin sallah ce asirce ne, wato ana so bakinsa ya dinga motsawa. Ma yalfizu min qawlin, idan mutum ya zo sallah baya motsi da ya gum, yana kanta Fatiha zuciyarsa, malaku ba su rubuta ba. Wanda malaku suna rubuta lafazi ne, ma yalfizu min qawl, qawl aka ce, qawl kuma da baki ake, ba da zuciya ba. Duk da cewa sun ce ishara ma qawl ce, idan mutum ya fito ya yi haka da ido dan ya gane shi ma ya yi magana, ce mu tafi, muka tafi. To amma dai kawai mafi inganci mutum bakinsa ya faɗa, duk abin da ka faɗa akwai lada a cikinsa insha Allah. Barakallahu. Alaikum salam. Wa alaikum. Barakallahu fik.
Wannan yanzu mun gane cewa wannan hadisan da muka da mutum bai da kuɗi sai ya zauna a masallaci saboda sai ya samu ladan umra, amma sai mutum zai je umra sai ya zauna a masallaci. Domin tun yanzu mun gane cewa wannan hadisan suna da rauni ko bai kamata mu aiki da su ba. Ba mutum sai ya ci gaba da zama a masallaci ba bayan sallah asuba. Tunda mun san cewa ana ba da lada idan daga wata sallah zuwa wata sallah.
Tabbas.
Yanzu idan mutum ya yi ɗan addu'o'insa ya tashi kawai sai ya tafi gida ya ci gaba, ba sai ya zauna a masallaci.
Na wannan tambaya ce wacce take akan tsari. Abin da zan iya faɗa game da ita shine wannan hadisin da bai inganta ba hukuncinsa daban. Idan kuma hadisin da ka kawo mutumin da ya zauna bayan sallah yana jiran wata sallar, aka ya samu lada na daban kenan. Ko duk mutumin da ya zauna a cikin masallaci yana ambatan Allah, mala'iku la yazaluna yastaghfiruna Allah la, suna neman Allah gafarta masa, wannan ya zama sallah ne. To dan mutum zai yi sallah asuba zai iya jira lokacin walha yayi, zai samu wannan ladan. Ko da bai samu ladan haji da umra ba, amma ya samu ladan kamar yana sallah ne. To kuma mutum na sallah haka babban lada ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin da aka bar ruguza shi shine akan na sallar walha ko na sallar shuruq, shi kuma kada ya motsa, kada ya canja guri. Malamai suka ce sharadin yayi tsauri, kada ya rihi, kada ya bawali, kada ya canja waje. Suka ce yayi tsauri a cikin addini, babu sharadin da aka kawo a cikin addini mai wannan sharadin. To kuma da aka bi isnadin shi ma a gan shi akwai wanda suke majahil ne kuma magana akan su. Saboda haka a taƙaice mutum zai iya zama bayan sallah ko da hadisin da yake magana akan akwai haji da umra bai inganta ba, amma zai iya samun ladan zama a masallaci a ɗakin Allah, sannan yana jan lokacin walha yayi sallah, wannan babu laifi insha Allah. Allah saka da alkhairi. Wa alaikum salam.
Kamar na fahimci da Annabi sallallahu alaihi ya taɓa keɓanta da sahabbansa sallar walha. Haka ne?
Ai za mu zo za mu sati mai zuwa, shin sallah walha ce ko da sallah ce ta daban? Akwai sabon da ya ce ya Rasulullah ya nuna masa ya zo gidansa da Allah ya zaɓan masa gurin da ya dinga sallah. Ma sallah mai shiga ciki ya zaɓan masa guri ya sallah suka bi shi. Amma a lokacin walha ne. Shin walha ce ko kuma sallah ce Dan ya sa albarka a gurin da mutumin zai sallah, kaga wani dalili ne mai zaman kansa. Wannan za mu zo mu tattauna insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.